Sai ka cewa abinda a sirrin tarbiyya shine yace alfatahu laysa huwal ma'rifa innahu babu lil ma'rifati. Shi fatahi mutum ya tarbiyya ya gane halarori, to ba shi an ma'arifa ba, ya dai an buɗe mai ƙofa ne ta samun ma'arifan nan. To kaga mataki na farko ga wanda ya tarbiyya kenan. To saboda haka musamman wanda sun kai tarbiyya cikin ku, to muna son ko da yaushe su san cewa akwai abubuwan da duk wanda ya tarbiyya yake wajibi gare shi ya kula da su don samun sirrin tarbiyyar nan, don samun abin da aka nema cikin tarbiyyar nan. Na farko dai shine duk wanda ya tarbiyya ya tabbatar da cewa bai wasa da azkare ne. Kamar yadda duk wanda ya shi ɗariƙar Tijjaniya a cikin ku dole ya tabbatar da cewa bai wasa da lazumma ne da wazifa da zikirin jama'a. To duk wanda ya tarbiyya shi kuma dole azkaran nan da ya kai na bayan tarbiyya su ma sai ya tabbatar da cewa bai sakaci da su ko misƙal zarratin. Saboda daga an fara sakaci da su to an samu matsala, ba za a samu sirrin da aka faɗa ba kwata-kwata. A gani. To saboda haka za ka kai ne kana da waya amma kullum baka cajin ta sai ran da ka gama, kana isa sati guda baka yi cajin ta ba. To kana samun madadin ta kullum? Kaga bai yiwa. Ashe sai ran da ka kiyaye cajin ta sannan zaka kama amfani da ita. To haka duk mai tarbiyya sai ran da ya tsare azkarai ne daidai sannan zai rinka samun madadi daga halara yana sauka cikin zuciya ta. To in mun ka tsare haka nan to an samu mataki na farko na samun abin da aka nema cikin tarbiyyar nan. To sannan da kuma kulawa, ko da ma kamar da mun ka faɗi jiya cewa ko da ma Shehu ya ce sirrul faidati fil hidimati, sirrin failawa yana cikin hidima. Duk yadda kake da ƙoƙari amma kai ko samson san yin hidima babu ka gaba ɗaya ba a maganin ka. To ka sani kai kuma sirrin ka ya riga ya takaita. Kaga ba ka ma dai samun sirrin failan nan. Saboda hidiman nan da zaka yi ita ce za ta jan ka ta baka sirrin, ta baka muƙamin da babu da za a ka same shi. To kuma ita sha'anin hidima kamar yadda an ka sani ba wai abu guda aka yi baka cewa dole kai ai ni ban da kuɗi balle in hidima. A'a, ita hidima ta kowace hanya ta kowane gihi ana yin hidima. Kaga misali wanda an mutanen ƙauye, kaga su suna iya yin hidima ta hanyar noma ko kuma ta hanyar wasu abubuwa da su Allah ya hore musu. Wanda kuma adda hali yin hidima ta kuɗi sai wanda adda halin a'a wani kai da shi duk bai da shi kawai kasida ɗaya ka rera ma shehu sai yayi, shi ma hidima ce ai ko. To kuma ko kuma kai ƙoƙarin sanar da wasu mutane ko jawo wasu mutane cikin halara, duk hidima ce. To amma dai ka tabbata kana yin hidiman nan gwargwadon ikonka. To kuma duk misali ku da tare da halifofin shehu ce inda kuke, ka sani duk wanda ya ma halifar shehu hidima duk inda yake to ya yi ma shehu hidima. Baka ce ai dole sai na aiko da hidimar nan har Sokoto sannan hidimar nan ta yi. Duk inda halifan shehu yake in ka same shi kai yi mai hidima to ka yi ma shehu hidima. Saboda can shi a shehu din, saboda shi adda sirrin, shi a ɗauke da sirrin shehu din da duk aikin shehu din gabaki ɗaya wannan wurin. To saboda haka sai aiki na ƙarshe ga duk wanda ya tarbiyya, wanda shi ma in ba a same shi ba lallai to sirrin halara ba zai sauka ba. Shine dole dole mutum ya tabbata sai ya yi fana'i cikin shehu. Duk wanda ya tarbiyya wallahi in bai fana'i cikin shehu ba to bai samun sirrin nan. Dole ba ka riga ka gano halarori ba, kuma da ka kawo ga halarar shehu ka gano ta, ka gano cewa duk sauran halarorin nan sun shige cikin ta gabaki ɗaya. To saboda haka ko ashe in kana son ku sirrin nan nashi ya sauka gare ka, shehu na kallon ka, yana dibin yadda ka san shi, yadda ka sallama mai, yadda ka saka mai cikin zuciyarka, yadda ka yi fana'i da shi, shi ma gwargwado da zai rinka sanar da kai sirri ne kaɗan kaɗan. In ko ka saka mai gaba ɗaya ka yi fana'i ciki ne, shikenan sirrin da zai rinka sauka gare ka Allah ɗaya san iyakar shi. To saboda haka wanda duk ya tarbiyya, kun riga dai kun san abin da aka ce ma fana'i ko? To wannan fana'in fa ko da yaushe wallahi ya kasance yana cikin zukatanmu. A wani wanda yake yana buƙatar ko da yaushe ana jaddada ma jama'a, saboda wata ran abubuwa suna ɗauke mutum hankali. Sai kaga mutum gashi cikin halara, to amma sai kaga kila da shi rabo ne da fana'i da shehu har ya mance cikin zuciya ta. Ya ga an samu matsala. To kuma son aka yi kowane sakan fa abinda shehu ya ce, shehu ya bada wata ma ya mana wani ɗan rangwame ma ɗan kaɗan. Ya ce abinda aka so ya kaso kowane muridi ya kasance kullum kowane sakan yana cikin fana'i cikin shehu. Ya ce to in hakko abin nan ya gagara gare shi, ya ce to daga zaran ya hita cikin fana'in nan, daga ya tuna bai cikin fana'i to ya maza ya koma cikin fana'in nan. Don ka wata ran abin na ɗaukar ka harkokin duniya shagulgulla su ɗauke ka shikenan kamance. To ya ce amma komi lalacewar muridi, komi lalacewa ta yi, to aƙalla ya kasance duk sadda zai karatun azkari ne, ko zai wazifa, ko dai wasu auradai, ya kasance tabbas yana yin su cikin fana'i. Saboda in kan har ba a samu haka nan ba, to tarbiyyar ka sani lalle tana shirin tserewa.
Tana shan rabuwa da kai gaba ɗaya. To saboda ina to miya amfaninta? Amfaninta kenan fa, ta mai shi ka cikin halara gaba ɗaya. To kuma in ka koma cikin, in ka yi fana'i, fana'in da za ka yi sakan guda kana cikin fana'i ya haka ibada shekara 1000. Saboda wannan lokacin kana cikin halara gaba ɗaya, babu wani abu in ba ita ba. To amma ran da ka dawo baka cikin fana'i, to ko ibada za ka, duk abin da za ka yi kai ɗaya na haka abinka. To ina lahiya? Kaga ai babu. To shi yasa musamman wanda sun kai tarbiyya ana jan hankalin su su mai da zukatan su cikin halara ko da yaushe, su tabbatar da cewa ba sun yi fana'i cikin shehu ko da yaushe. Saboda shi ɗaya ka sa mutum ya samu sirrin tarbiyyar nan da ya yi, kuma shi ka sa ya samu mukamai cikin halara waɗanda Allah ɗaya san iyakarsu.